Wannan ta ce ta kasance tana jiƙewa koyaushe da ta ji magana, ta yi magana da wani ko karatu ake ma dai, kuma ita ta ce ba wani abu ba ne dai, ba wani mummunan tunani take yi ba. To shine take cewa me ya kamace ta in za ta yi sallah, za ta dinga yin wanka ne ko kuma alwala ya isar mata?
Abin da take nufi da tana jiƙewa, tana da ƙarfin sha'awa ne. Tana da ƙarfin sha'awa, ko ta yi tunani ko ta karanta wani abu da sauransu. Ina ba da shawara duk wacce take da wannan ɗabi'a ya maza a yi aure. Ya maza a samu mijin aure saboda gudun fitina, saboda gudun fitina. Allah ya aurar da ke, Allah ya baki mijin aure. In ana karatu a yi ƙoƙari a yi aure, a ƙarasa karatun da miji. Abu na biyu, hukuncin ki duk lokacin da wannan jiƙar ta zo miki, alwala ki ta warware. Alwala zaki ba wanka zaki ba. Yawanci ai ruwa ne na sha'awa yake zuwa, maziyi ne yake zuwa, ko ni'ima da take tare da mata. Akwai matan da suna da ni'ima da yawa a tattare da su,